من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya su tabbata ga Allah ta'ala wanda ya kaddarta haɗuwar mu cikin wannan masallaci, wato Jami'ur Rahman da ke nan garin Dakace a gundumar Dambo a ƙaramar hukumar Zaria a wacan nan jiha ta mai albarka, Kaduna State. Mun haɗu don ci gaba da karatun wannan hamshakin littafi, Aljami'u Sahihul Musnad min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyami, wallafar babban malami al-Imam Bukhari. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya masa rahama. Wato muna yammacin, muna daren Asabar 23 ga watan Jumadal Akhira kenan, wadda ya zo daidai da wato 22 ga watan Januwari shekara ta 2022 miladiya. Hijiriya muna shekara 1443. Wannan shine darasinmu na 46 da za mu gabatar cikin wannan littafi na Sahih Bukhari. Muna fatan Ubangiji madaukakin sarki ya yi mana gamdakatar da abin da muka faɗi ya zanto daidai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu kansa. Kurakurai kuma Ubangiji madaukakin sarki ya raba harsunanmu da su, ya ba mu ikon gyarawa. Muna cikin Kitabul Iman, babin da ke magana dangane da kufranul ashir, babu kufranul ashir wa kufrin duna kufrin. Mun karanta hadisin Abdullahi ibn Maslama. Wato Abdullahi ibn Maslama shine Alqanabi, wannan malami almajirin Shu'bah ibn al-Hajjaj wanda muka yi magana a kansa, almajirin Imam Malik ibn Anas. Abdullahi ibn Maslama Alqanabi ya je wannan hadisi daga malaminsa Malik ibn Anas. Malik ibn Anas shi kuma daga Zaid ibn Aslam, shi kuma Zaid ibn Aslam daga Ata ibn Yasar, Ata ibn Yasar daga malaminsa Abdullahi ibn Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi ibn Abbas shi kuma ya ji hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce uritun nara, an nuna man gidan wuta, fa idza aktharu ahliha an-nisa'u yakfurna, sai na ga mafi yawancin 'yan gidan wuta mata ne.
Ina fatan yau za a yi haƙuri da yanayin muryar, saboda ga sanyi ga kuma wato karatuttuka da sauransu. An nuna man wuta, sai na ga mafi yawancin 'yan gidan wuta mata ne. Me ya kai su wuta? Saboda suna butulcewa alkhairan mazajensu. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yakfurna, abin da yasa suka je gidan wuta saboda yakfurna, suna yin kafurci. To amma lafazin kafurci yana da ma'anoni ne kala-kala. In an ce kafurci, wani lokaci ana nufin kafurci mai ma'anan fita daga musulunci, kan garewa Allah da annabinsa da kin yadda da abin da Ubangiji ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Kaga wannan babban kafirci kenan. To lokaci kuma akan ce kafirci ana nufin aikin zunubi. In mutum na aikata manyan laifuffuka, to shi ma yana iya ɗaukan ma'anan ƙaramin kafirci, alkufrul asgar, kamar yadda malaman tauhidi ke kiransa, kufrun duna kufrin, ƙaramin kafirci. Sannan wani lokaci akan ce alkufru, kafirci, ana nufin butulci, wato ƙin godewa ni'ima, kufrun ni'ima ake kiransa, kufrun ni'ima. Akwai shukurun ni'ima, akwai kuma kufrun ni'ima. Gane ko? Wato amma mutum ni'ima amma ya butulce, ya nuna ai masa, ya nuna ba ai masa ba, ba zai gode ba, ba zai yaba ba. An gane ko? Ba zai jinjina wa shi almuni'im din ba, bal sai bi shi da kyara da kushe da hantara. An gane ko? Wanda ake ce masa butulci. An yi maka ka nuna ba a yi maka ba. To shi ma a Larabci akan ce masa alkufur. Da haka lafazin alkufur yana da ihtimalat. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nufaci karamar ma'ana ta alkufur, karamar ma'ana. Ma'aikin Allah ya ce ya ga mata da yawansu suna wuta. Me yasa? Saboda ya kufurna, suna yin kafurci, amma ba yana nufin wancan babban kafurcin ba, suna butulci. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce suna kafurci, to sai aka tambaye shi, kila sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabban ma'aikin Allah sai suka tambaye shi, suka ce ayakfurna billah, mata suna kafurcewa Allah ne? Kana nufin suna kafurci babba, suna barin musulunci? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a'a, yakfurna al'ashir. Al'ashiru na nufin miji, ko al'ashiru na nufin zamantakewa da mijin, da yadda ka fassara daidai ne. An gane ko? Ko ka ce al'ashir kana nufin shi miji kansa, ko ka ce al'ashir kana nufin zamantakewa da mijin. An gane ko? To duk wanda ka nufa, ma'anar lafazin al'ashir na ɗauka. To sai ma'aikin Allah ya ce a'a, ba ana nufin suna yin babban kafirci ba. Yakfurna al'ashir, suna butulcewa mazajensu. Takan butulcewa mijinta, sukan butulcewa mazajensu. Ko yakfurna al'ashir, suna butulcewa zamantakewan yau da gobe. To kaman kayi tambaya, an gane ko? Kana so a faɗa maka irin wato salo ko yanayi ko nau'in butulcin da suke yi. Sai ma'aikin Allah ya ƙara bayani ya ce wa yakfurnal ihsana, suna butulcewa kyautatawa. An gane ko? Kaga in ka ɗauki wancan ma'anar al'ashir da ma'anan miji, Sai al-ihsan sai zanto kyautatawa da mazajen suke masu yayin zamantakewa. To mata yakfurnahu, suna kafurcewa kyautatawa, suna kafurcewa mazajen. Wani irin kafurci? Kafurci mai ma'anan butulci. An gane ko? Suna butulcewa kyautatawa da mazajen suka yi masu, suna butulcewa alkhairan mazajen. Misali, law ahsanta ila ihdahunna dahara, da zaka kyautatawa mace, addaru a nan wurin na nufin shekara. An gane ko? Amma akan ce addaru ana nufin tsawon lokaci, zamani babba. Akan ce addaru ana nufin sana, shekara ɗaya. An gane ko? Kamar da zaka ce alkharif kana nufin shekara. An gane ko? Alkharifu kaga damuna ko? To amma akan ce alkharifu ana nufin shekara. An gane ko? Akan ce addaru ana nufin me? Shekara. Da za ka kyautata mata, da za ka kyautata wa ɗaya cikin mata addahara na tsawon shekara, kana kyautata mata, sun mara'at minka shay'a, sai kuma rannan sai ta nemi wani abu bata samu ba, ko ta so wani abu bai yiwu ba, ko ta ga wani abu bata ji daɗinsa ba. Madadin ta kalli ɗumbin wancan alkhairin na baya, ta yi obalukin wannan, ta kawar da kanta kan wannan. To a'a, kalat, sai ta buɗe baki ta ce, ma ra'aitu minka khairan qattu, ban taba ganin alkhairi ga wajenka ba tun da nake. Sai ta ce in banda jarrabawa, in banda kaddara, sai ta ce ban taba ganin alkhairinsa ba. Kaga wannan hadisin ai mun buɗe da bayani a kansa a makon da ya gabata. An gane ko? Wanda kuma yake nuna cewa mata su ci tsoron Allah, su tabbatar da cewa in mazajen suna kyautata musu, to su fi kallon kyautatawa sama da gajiyawarsu. Man zalladhi turza sajayahu kulluha kafal mar'u nailan an tu'addu ma'ayibu aballahu an yutimma illa kitabahu. Man zalladhi turza sajayahu kulluha, wane ne za a ce wai shi gaba ɗaya ɗabi'unsa, gaba ɗaya halayensa, gaba ɗayansu yardattu ne? Ba zai yiwu ba. An gane ko? Kafal mar'u nailan, kafal mar'u nailan. An gane ko? Ai ya isa mutum ya isa ya zama an tu'addu ma'ayibo. In aka tashi za a lissafa alkhairansa, ai ta lissafi, a faɗi wasu a manta da wasu. Amma aka ce za a faɗi sharrinsa, sai a kira guda 10, sai a tsaya ana tunani, sai an talalibe a gano 11. Amma da aka tashi faɗin alkhairinsa, an dinga faɗa da yawa. To haka ke ma karki yaudaru cewa zai yi ki samu wani miji 100%. Abinda kika kyamata daga wannan mijin, tare da cewa yana da alkhairai da yawa, illa yana da abin kyama ɗaya, biyu, uku. To in kika je wajen wancan mijin, kika canza gida, kika canza miji, to la'alla za ki ci masa waɗannan abubuwan da kike kyamansu a nan guda ɗaya, biyu, wato ɗaya, biyu, uku, babu su a can gidan, amma kuma akwai wasu wanda su kuma ba matsalar su a nan, sai dai su kuma akwai su a can. Wato ɗan adam baya cika a ce ya cika 100%. Shi mun gane ko? Shi yasa mazanmu da mata duka, in ka sami kaso 70 cikin 100 na abin da kake nema wajen matan aure na halaye masu kyau, jin tsoron Allah da sauransu, to sai kai mata uzuri kan 30, kai ta addu'a, kana wa'azi, kana faɗakarwa, kana zanga-zangar lumana na lumana har a samu mafita. An gane ko? Karka ce sai ta zama perfect, ta ko'ina ta cika.
Kai ma ba za a same ka cikakke ba. In ta ce sai baka da matsala za a zauna da kai, akwai damuwa da wahala yayi. An gane ko? To ina fatan dai kar manta da duk bayanai da muka gabatar ƙarƙashin wannan hadisin. Wato so nake na ambata mana bayanai da Badruddin al-Aini, wasu istinbatat da Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari ƙarƙashin wannan hadisin ya fitar da su masu muhimmancin gaske. Nake so na biyo mana su ɗaya bayan ɗaya a gurguje. Badruddin al-Aini, Allah ya gafarta masa ya masa rahama ya saka masa da alkhairi, a cikin Umdatul Qari ya ce za mu fahimci wasu abubuwa masu yawa ƙarƙashin wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikinsu. Na ɗaya, taharimu kufranul huquqi wan ni'am. Ashe haramun ne mutum ya riƙa butulcewa, ya riƙa mantawa da ni'imar da aka yi masa. Wani ya kyautata maka amma ka manta, ka ma manta ya kyautata maka, ka butulce, ka nuna baka ma san ya kyauta maka ba. An gane ko? A'a, ya kyautata maka ne ta hanyar ya karantar da kai ilimi. Malaminka ne ya taɓa karantar da kai, ko da a ce a yau ya dawo ya fi kafi shi ilimi. In ilimi ne na zamani na boko, malaminka ne a sakandare, amma shi iyakan shi digiri, kai ko a yau Dakta ne kai ko profesa ne kai. Duk da haka, duk tsawon wuya baya wuce kai. Duk da ka zama prof, ana fasa ma kai kan ana prof, tare da wannan malaminka na sakandare za ka girmama shi, ya kyauta maka, ya karantar da kai. An gane ko? A ilimi ne na addini sai ka zama babban malami, ana a Sheikh. Shi ko malaminka na islamiyya yana nan da yana karantar da awwalu ma yajibu alal mukallafi, bai wuce nan ba. Kai ko ka je ka iya risala, ka iya askari, shi bai ma kai askarin ba. An gane? Iya wancan da ya iya shi ya koya maka. Duk da yau ka zanto babban malami, duk ka iya, tare da haka ba za ka daina wancan malamin da ya fara ɗora ma ɗan ba na karatu ba. Kun gane ko? Yana nan a matsayin malaminka, ya fa'idantar da kai. Idza afadaka insanun bi fa'idatin faqul afadaniha jazahullahu ja'izatan wa dawim shukrahu abadan. In aka samu wani mutum ya taɓa baka fa'ida na ilimi, ko sau ɗaya ne, ka taɓa zama gabansa, ka yi karatu, ka ji wata fa'ida, to in manasabar magana ta kama ka ce ka kowa ne shi ne ya fa'idantar da ni da ilimi iri kaza. An gane ko? Ko da a wannan fannin ilimin ka zo ka ma wuce shi, amma kar ka manta cewa dai shi ne ya ɗora ma ɗan ba. An gane ko? Shi ya ɗora ma ɗan ba, shi kake yin wanki, ka rubuta ya je ma gyara, sai ya ji ka iya ce ka je kai wanki. To yau duk ka iya, duk ka haddace, ta iya yiwa shi yana can ma inda ya karantar da kai bai wuce nan ba. Ta da wannan zaka ce shi wani ne shi ya bani fa'ida, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ka dimanci gode masa har abada. Kakkai butulci, kakkai butulci, kai fuska kawai ana wani malamin ka ne kawai kana fuska, kai ba malamin ka ba ne kawai, kai yanzu kana kallon kai ka kai wani mataki. An gane ko? A'a, a kasuwanci ne ya riƙe hannunka sai ya koya maka, yau sai ka zama babban ɗan kasuwa, ka zama kana international business, ƙasa da ƙasa. To amma da shi ya koya maka, to kar ka manta da shi. A hidiman gona ne, a komi, duk mutumin da ya kyautata maka haramun ne ka butulce masa, ka nuna ba ka manta ma da ya kyauta maka. Za a koyi wannan a cikin wannan hadisin. Badruddin al-Aini babban malami wanda ya sharhin Bukhari bayan al-Imam Ibn Hajar, ya ce to kaga za a fahimci ashe haramun ne wanda ya kyautata maka ka nuna bai kyautata maka ba. In kulla akari da nasussukan Alkur'ani da hadisai ma, za a ga duk suna ƙarfafan gwiwan al'ummar musulmi wajen gode ma mutumin da ya kyautata masu. Za ga hatta zakka da Ubangiji ta'ala ya wajabta wa bayi, Tare da haka an ce in ka karɓa ka gode. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ba wai zai karɓa ne ya ci ba, zai karɓa ne ya raba. Amma Ubangiji ta'ala ce khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kaga wa salli alaihim, an gane ko? Kai be su, kai musu addu'a. Inna salataka, yaban da za ka yi musu, addu'ar da za ka yi musu, saknun lahum. An gane ko? Saknun lahum, nutsuwa ce gare su. Za a gani a cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fadnu alayhi hatta yara annakum qad kafa'tumuhu. Duk mutumin da ya kyautata muku, in dai ya kyautata maka, a ilmance ne ya baka ilimi ya karantar da kai, a'a a neman dukiya ce, neman kuɗi ne ya sama maka aiki, a'a ya sa ka makaranta ne, a'a ya riƙa biyan maka kuɗin makaranta ne, a'a ya taɓa baka rancen kuɗi ne kai kasuwanci, ya taɓa maka wani taimako ne, ya dai kyautata maka. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kar ka manta. An gane ko? Kar ka me? Kar ka manta. Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, in ba ku samu abin da za ku kyautata musu da shi ba, ma'ana duk mutumin da ya baka 1000 yau, nan da Allah ya azurta ka da mafiyinta, kai ka bashi 2000, ka kai masa mai mukafa'a kenan. An gane? Wanda ya kyautata maka so kai masa tukuici na alkhairi. Kun gane ko? Duk wanda ya maka kan kara na arziki, to kai masa kan itace na arziki. An gane ko? Kai masa sama ma da abin da ya maka na arziki. In ko ya maka kan kara na sharri, to shikenan ka ƙyale shi. Ina fatan mun gane da kyau. Ubangiji ta'ala zai saka maka. In ba ka da abin da za ka ba wa ne da ya kyautata maka na tukuici, ba don ya roƙa ko ya nema ba, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to kai be shi. An gane? Har sai ya riƙa jin kai, wato wani ya girmama abin da ne masa na alkhairi, hatta yara, har sai ya fahimci annakum kada kafa'atuhu, cewa eh ka san yayi maka kuma ka girmama abin da ya maka. Shine za a ga fi'ilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haka. Bal ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taba cewa, ya ce kun ga wallahi duk wanda ya taimake ni lokacin musuluncin nan na gwariya, bai yi girma ba, bai yi ƙarfi ba, duk wanda ya taimake ni a lokacin ana establishing, ana ƙoƙarin kafa musuluncin da ƙarfin Allah da izininsa, duk wanda ya taimaka mani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na dawo na mayar da biki. Annabi ya ce wallahi na rama biki. Ba wani wanda ya taimaka mani ga da'awan nan a farkonta, tana kuna ana tana jinjira, jama'an da ke tare ta suna kaɗan. Wadkuru id antum ko id kuntum qalilan mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Da musulunci bai da mabiya sosai. Duk wani wanda ya taimaki ma'aikin Allah a wannan lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wallahi na mayar da biki, na yi mashi sama da abin da ya mani, na yi masa sama da abin da ya wa da'awar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don Allah kun fahimci wannan da kyau. Sai ce sai dai Abubakar. Abubakar na yi yunkuri, na yi yunkuri, na dai ɗan yi masa, amma abin da ne masa bai kai shi abin da ya yi ba, amma Allah zai saka masa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar ba zan iya saka masa ba, amma Allah zai saka masa. Sauran ko duk wanda ya taimaki musulunci yana ƙarami, to da musuluncin ya ginu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya taimake shi. An gane ko? Sama ma da taimakon da ya ma musuluncin, ba a matsayin ya biya shi ba, a matsayin ya kyautata irin ma'aikin Allah ya kyautata masa irin yadda shi ma ya mai Yadda ya kyautata. An gane wannan da kyau? Irin yadda ya kyautata. Su haka a aikace ma'aikin Allah ya faɗa haka, sannan wato a bayanance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Shi yasa da aka zo sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam masallaci, wanda suke nesa ma duk suna sayar da gidaje haka, suna a kowa da kusa da masallaci, waɗanda suka kewaye masallaci. To kowa sai ya ga ta ina ne zai huta wata ƙofa ta zama shortcut, nan da nan kawai shi ne masallaci. To wanda gidan shi ke ɓangaren dama sai ya huda ƙofa kawai a masallaci, tunda masallacin daman kusan na danga ne, sai ya ɗan buɗe ƙofa kawai sai ya duka ya huro kawai shiga masallaci a bici. Wanda ke ɓangaren gabas haka, wanda ke yamma, wanda ke kudu, duk gidajen da suka zagaye masallaci, kowa a kusurwan gidan shi da ya fito ƙofar gidan shi kawai sai ya ƙofar shi. Sai ƙofofi suka yi yawa, akwai ƙofar gabas, akwai ta yamma, akwai ta ko'ina ƙofa ce, kowace kusurwa. Rannan dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ƙofofin sun yawa, sai ma'aikin Allah ya ce ku rufe duk wata hauha, duk wata ƙofa ku rufe ta, amma ku bar ƙwara ɗaya ta Abubakar, shi da ya huda tashi ku bar masa. Amma duk wani wanda ya huda wata ƙofa saɓanin ƙofar asali ta masallaci to a toshe ta, amma a banda Abubakar radiyallahu anhu. Mun gane ko? Allah ya yarda da dukkan sahabbai. Za ku gani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, wallahi wani ƙauye kawai ya je, sai aka samu wani mutum cikin mutanen karkara sai ya kyautata wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tarbi ma'aikin Allah, ya kawo abinci, ya kawo irin kayayyakin gona da akan same su a ƙauyaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi wannan tarba da girmamawa da ya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya laluba ya shafa ko akwai wani abu da zai mayar da biki nan take, babu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi, in na koma Madina don Allah ka zo ka same ni. Da ya koma Madina ko ba daɗewa sai ga wannan mutumin karkara sai gashi ya zo. Yana zuwa Madina Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gan shi. Da ya gan shi ya tana kyautawa da ya masa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka tambayi duk abin da kake so. Yana so ya mayar da me? Ya mayar da biki. Ma'aikin Allah bai da butulu, in kai masa ya san kai masa, kuma yana nan yana neman wata dama zai samu don kai ma ya ga cewa ya yi maka. Wato kai da za ka kyautata ma wani, ba a so ka kyautata masa da niyyar shi ma ya kyautata maka. Wala tamnun tastakthir, cikin fassarorin da malaman tafsiri suke yi, karka ce za ka yi baiwa, za ka yi kyauta wai don ka nemi ƙari. Ɗaya ne daga cikin fassarorin da malaman tafsiri suka yi ma wancan nan gaba ta aya. Mun gane ko? Kai ka kai haka kawai, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kai da zaka ba da kenan, kai da zaka kyautata. To amma kai da aka kyautata ma, ana buƙatan kai ka kudurta cewa eh lalle wane yayi man abin da ya kamata, Allah saka masa da alkhairi. Kuma ka sanya wa ranka cewa in ka samu dama da izinin Allah yadda ya kyauta maka za ka kyautata masa. Kar kai butulu butulu an maka fa, amma sai ka ɗaure fuska kamar ba a yi ma ba. Ka ci ka nuna kamar baka ci ba, ka ja kaya amma ka nuna kamar baka ja kaya ba. Akwai wanda duk abin da za ka yi masa wallahi ba zai gani ba. An gane ko? Ba zai ta sai ga kawai ya mamanci, ya mamanci. Allah ya tsare mu. Ga wannan yana nuna haka. Me yasa aka ce haramun ne? Domin kuwa la yudkhalu an-naru illa birtikabi haramin. Ba yadda za a aikaci an ce mutum zai shiga wuta sai in ya aikata haramun ne. Kun gane ko? Wancan butulcewan da mata suke wa alkhairan mazajensu, Ya can ya kai su wuta a cikin hadisi ma'aikin Allah ya faɗa. To wanda yake nuna ashe butulu gaba ɗaya, butulcewa alkhairi haramun ne. Domin ba haramun ba ne, ya za a yi zanto dalilai cikin dalilan shiga wuta ko dalili cikin dalilan shiga wuta? Kun gane ko? Shine ya ce wa qala an-Nawawi, Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ya ce tawaqqutuhu ala kufranil ashiri wa kufranul ihsani bin nar yadullu ala annahuma min al-kaba'ir. Tunda kaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya alƙawaranta wuta ga mutumin da yake butulcewa kyautatawar da aka yi masa, to wannan ya nuna cewa butulcewa alkhairi babu shakka yana cikin kaba'ir zunub. Ina fatan mun gane da kyau. To ga wannan abu na farko ke. Abu na biyu da za a fahimta cikin hadithin, ad-dalalatu ala azmi haqqi zawj. Wannan hadithin ke nuna girman haƙƙin miji. Wa dalilu alaihi qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalili kan wannan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. To wannan hadisin yana da kissa. Wata rana a Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya fitar da cikin kitabun Rada, babu ma ja'a fi haqqi zawj. An gane ko? Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana Madina, sai aka samu wani raƙumi ya zama hatsabibi, ya zama hatsabibi. Raƙumi ya gagara, ya riga ya fusata. Da wanda ya mallake shi da dukkan waɗanda suke gidan da raƙumin yake, wallahi ba wanda ya isa ya matsa kusa da gidan balle ya shiga. Duk wanda ya ce zai shigo gidan, raƙumin zai kansa. Raƙumin nan dai kawai ya gagara. Ana ji ana gani, sai dai aka hau saman bishiyoyi da saman katanga, amma duk wanda ya duro, raƙumin zai diran masa. Kana durowa da kan katanga, shi kuma zai diran maka. Abu fa ya gagara, ya za a yi? Sai aka nemi likitan likitoci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna zuwa wajensa, suka kai masa kuka ga abin da ke faruwa a gidansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taso shi da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana shigowa gida, ya shigo gidan da raƙumi yake. Ana ganin lafiya, ma'aikin Allah, ka shiga? Mahaukacin raƙumi ne ba, ka shiga? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa kai ya shiga gidan cikin natsuwa. Raƙumi ya yi yunƙuri cikin huci da fushi daga kan raƙumi, sai ga ai babba ne dan manyan mutane sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, raƙumi sai ya koma ya saukar da fushin shi, balma sai ya yi gwiwa. Da ya hango ma'aikin Allah, da ya je dab da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zubar da guyawun shi na gaba, ya risina raƙumi. An gane ko? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga shafa kansa. Mutane kuma suna saman bishiyoyi da katanga suna hange. Shi ko ma'aikin Allah yana shafa kansa haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai a ga ma'aikin Allah kai tsaye yana ma raƙumi magana. Sai a ga raƙumi yana buɗe baki yana ba ma'aikin Allah amsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka ƙare, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya lallashi raƙumi ya ce je ya kwanta a banka ba ku. Raƙumi ya je ya kwanta, ya kira mutanen gida ce ku zo ku shiga gidan ku, kowa shiga ɗakinsa ba komai a jike na kenan, hankali ya kwanta. Kowa ya shigo, kuma raƙumi kawai abin shi yana ta tuka, yana ta tuka abin shi kamar ba wani abin da ya faru. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa mutanen gidan abin da ya faru, ashe ma kaza kuka yi masa, ashe ma kaza kuka yi masa, ashe ko ka tono shi, ai kaza da kaza da kuka yi masa. Ka ce wallahi ya faru ya Rasulullah, haka muka yi masa. Shi to wallahi shi ya ba shi haushe zai faɗa ma. A ƙarshe raƙumin nan ya yi ta godo da ni, da kuka zo mun daɗe muna tattauna, ya yi ta godo da ni ne in siye shi. Ya ce don Allah in siye shi, raba shi da gidan nan, abin da kuke mashi ya isa shi, don Allah shi in kai shi gidana. Suka ce ka siya mana ya Rasulullah. Annabi sallama ya ce a'a, Malamai suka ce abin da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai yadda ya saye shi ba, saboda sai munafukai sai amfani da wannan dama su ce kaji ya zo ya musu wayo, ya siya musu. Kun gane? To saddan lidari'a sai ma'aikin Allah bai saye shi ba. Ya ba shi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zan saye ka ba, kai zaman ka. Sai ya ja masa kunni, ku kiyaye kaza, ku yayi kaza. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma gida. Daga anguwan da abin da ya faru sai aka naɗa kwamiti su je su yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam barka da gajiya, ai masa godiya. Ko? Yo ko mai kan maciji da kuka gayyato yanzu yi wani jarinta, ai ka ga alƙalla abu ga waya a ko ya koma gida lafiya ko? Haka ne? To ballantana farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo ya kwantar da tarzoma. Da haka aka je aka yi masa barka da gajiya. To da suka tafi a group, a kwamiti, don gaishe shi da yin masa jinjina da barka da gajiya, suna zuwa ma'aikin Allah suka ci mashi yana tsaye nan wajen masallacinsa, sai duka sai suka zube, kowa sai ya faɗi irin yadda raƙumin can yi. Sai suka ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaure fuska. Da da ya gan sun tunkaro su ci fuskarsa a sake cikin annashuwa da murmushi, amma da suka dudduka sai ya ɗaure fuskarsa. Hankalinsu ya tashi, nashi kuma a tashe, idaniyarsa suka yi jajajur sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna gaishe shi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana fushi. Sai masu bayanin dalilin fushin shi, sai ce da su: law kuntu amura ahadan ay yasjuda li ahadin la'amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da a ce Ubangiji na ya bani daman in ce wani ya ma wani sujuda irin yadda kuka yi ɗin nan, to la da mace ce zan ce ta riƙa wa mijinta. An gane? Ba ma wani mabiyi ma shugaba ba, a'a, da mace ce zan ce ta yi wa mai gidanta. Inda Allah ya ban daman haka, to amma bai ban ba. Da na samu wannan damar, to da mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujuda saboda girman haƙƙin shi a kanta. Ba ma in ce ma wani ɗaye ma uba, ko in ce ma ƙani ya ma wa, ko in ce ma wani yaro ya ma ogansa ba, a'a, da mace ce zan ce ta yi wa mijinta. To amma Allah bai bani wannan dama ba, da haka bai halatta wani ya duka ma wani. Sai ma'aikin Allah ya kira wannan dukawa gurfanan da suka yi, sai ma'aikin Allah ya kira sujuda, wanda Alkur'ani ma ya kira irin wannan ɗan dukawan da sujuda, wanda gulul baba sujjada. Kaga ba ana nufin sujuda irin ta sallah ba, da ai kaga sujuda ta sallah zai yi ai tafiya da ita. To amma su gashi an ce su shiga gari amma suna sujuda. Wani irin sujuda? Sujudun lilkina. An gane ko? To haka duk wannan na ƙara fitowa da matsayin miji a wajen wa? Wajen matarsa. Da haka mata su ji wannan. Ina fatan mun gane da kyau. Shi yasa in ba ku manta karatunmu da ya gabata ba, cewa muka yi in kin san za ki iya sauke nauyin da Ubangiji ta ala ya ɗora miki na auratayya, to yi ya aura. In ba za ki iya miki haƙura mana, haka za ki kama kanki, ki ta sallah, kina azumi, kina karanta Alƙur'ani. An gane ko? Ki ciki sha, ki kwanciyanki, ki zikiri, ki salatin Annabi, ki istighfari, ki koma ga Allah. Haka ba wani laifi da yake wa Allah. An gane? A riƙa samun sahabbai mata waɗanda kawai suka zaɓa haka don kan nauyi ya hausu. Kun gane? Kamar da ake samun malamai na addini da yawa waɗanda ba su yi auren ba. A cikin annaba ba akwai wani ba annabi ne a so wa sura ne. Ha? Annabawa na wanda Ubangiji ta ala ya bi mai a so na da Allah ya ce wa hasuran.
Yahaya bin Zakariya ne.
Annabi Yahya ibn Zakariya. To me alhasur? Alhasur shine wanda bai da sha'awa gaba ɗaya, gaba ɗaya ba sha'awar mace. An gane ko? Ba mace ba, wato ba ma sha'awa.
Kaga ballantana ma a ce yayi auren. Mun gane shine zaka ji malaman tafsiri ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Sukan dinga bubbuga misalai da annabawan Allah. A shakir jama'an musulmi, kun ji abu na biyu da za mu koya. Abu na uku, fihi wa'adhur ra'is al-mar'usi ko fihi wa'adhur ra'is al-mar'us wa tahriduhu ala ta'a. Ashe wato shugaba ana son ya riƙa ma waɗanda yake masu shugabanci wa'azi, ya riƙa kwadaitar da su, yana zaburar da su kan su riƙa wa Allah da'a. Limami ne a masallaci, ana so ya riƙa yin wa'azi lokaci bayan lokaci. A shugaba ne a kasuwa, in sun je mitin, shugaban kasuwa ya riƙa tara 'yan kasuwa a wajen mitin, yana jaddada masu mahimmancin tsoron Allah da rashin taɗafifi, tauye mudu. Da Allah mun fahimci wannan da kyau, ya tabbatar da haka. Abu na gaba, fihi muraja'atul muta'allimi al'alima wa tabi'ul matbu fima qalahu idza lam yadhkar lahu ma'ana. Ashe ba laifi ba ne in malamin ka na karantar da kai abin da baka gane ba, ka nemi ƙarin bayani. Yanzu ana cikin karatun nan, ba laifi ba ne ba a kai wani gaba, ko ba a gama karatu ba, kawai ne daga hannu ce ina tambaya. Kar a ce a ba za a yi tambaya ba sai an gama karatu. Wani zai mance. In kana cikin ana cikin karatu, sai kawai wani ya je ka faɗi wani abu bai gane ba, bai fahimta ba. An gane ko? To ba laifi ba ne in ya ɗaga hannu ya nemi ƙarin bayani. Badruddin al-Aini ya ce wannan hadithin ya karantar da mu haka. Duk abin da malami ya faɗi, in an ga ba a fahimta ba, to ana iya neman ƙarin bayani nan take. Ba a cewa sai an samu wannan ƙarin bayanin wani lokaci na daban. Nan take kawai ka ɗaga hannu. Kai hatta a hutubar juma'a, ya halatta liman yana kan mumbari yana hutubar juma'a, sai ka ji ya kawo wani gaba da baka fahimta ba, bayanin bai fita gare ka, baka gane mai ina ya dosa ba, sai ka ɗaga hannu ana cikin huɗuba, sai liman ya dakata, sai kai tambayar ka, ya kuma baka amsa raga-raga, daga nan ya dasa. In wani ma je yana da neman ƙarin bayani, shikenan. In ya ga lokaci zai ƙure saboda amsa tambaya, sai ya daɗe zuwa wata huɗu juma'a ta gaba, sai a dasa. Ya halatta. Kaga wannan salam, Allah ya gafarta ma babban malami babanmu al'allamatun Nikirir, qadi shari'atul islamiyya, imamu ahli sunnati wal jama'a fi Najeriya, bal fi diyar ifriqiya wa ma jawaraha, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wannan bujimin malami, Allah ya gafarta mashi. Wannan hamshakin malami na Afirka, Allah ya gafarta mashi. Me yasa muka tsaya muka yi wannan bayanin? Wannan salon da gashi mun zo karatu ya cin mana, ko mun cimma karatu a kan shi, ashe shi ne malam ya dinga karantar da mu. Duk wanda ke bibiyan karatun malam, ana cikin karatun sai a tsaya a yi shi ba na a ce ba za a yi tambaya ba sai a ƙarshe. Ya ke karatun ki kawai. Ana cikin ya kaɗa gano, sai a dakatar da karatun, a tattauna, a tattauna, sai a dasa. To kaji ya ce fiki muraja'atul muta'allimi ala alima. Ashe mai neman ilimi yana iya yi tambaya, an gane ko, ya dawo da mai karatu baya, a ƙara tasawa don ya gane. Wa zai hango mana daidai ina ne malam, ina ne hadisi ya nuna haka, hadisin da muka karanta, a ina ne ciro haka?
Ka ce wani nau'in kafirci, kafirci wa Allah.
Kaga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cikin wa'azin shi, sai ya ce uritun nara fara'aitu akthara ahliha an-nisa'u yakfurna. Kaga yana cikin bayani, sai kawai ta dakatar, ta ce a tai maza ta daga, sai aka yi maza aka daga hannu, sai aka ce me? Yakfurna billah. Wato bayanin ne bai fita ba, mata na kafurci, shi yasa suka fi yawa a wuta. A'a, To suna wani kafirci, dan kafircin kala-kala ne kamar da muka bayanin su a baya. Wanne ciki suke? Kaga sai suka nemi ƙarin bayani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ba babban ba, ƙaramin. Don Allah mun fahimci wannan da kyau? To ga wannan ya wattabi'ul matbu' fi ma qalu. Ashe gwamna, chairman na local government, bal president na ƙasa gaba ɗaya, duk wani shugaba a wani parastatal ne na gwamnati, a wata organization ne, duk inda aka tara mutane sai aka ce ga wani shugaba ne shi. To yana cikin bayani, kila ƙungiyar manoma ce, sai shugaban wannan ƙungiyar sai yana cikin bayani sai ya ga ba gane wani abu ba. Ashe ba laifi ba ne kai muraja'a shi. Kun gane da kyau? Ka nemi ƙarin bayani. Ya ce wannan hadisin ya koya mana haka. Abu na gaba, fiye annan nara ai jahannam allati hiya daru azabil akhirah makhluqatul yau. An gane ko? Wa huwa mazhabu ahli sunnati wal jamaa. Wannan hadisin yake nuna mana ashe an riga an halicci wuta, an riga an halitta ta, ba sai an tashi duniya ne za a halitta ta din ba. Kuma wannan ita ce aqida ta Ahlus sunnati wal jamaa, in ji Badruddin al-Aini. Wato ku je ku samu littafin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Za ku ji maganganun guda biyu da sabanin malamai kan wannan. Wasu ka ce ita wuta ba a halicce ta ba fa sai bayan an tashi duniya ne sannan za a halicce ta. Amma yanzu ɗin nan da ake ta karatun nan da ake ta rayuwar nan ta duniya, ita wuta ba a riga an halicce ta ba, sai lokacin da aka tashi alkiyama sannan a halicce ta. Sai suka kawo shubuhohinsu da abin da su a wurin suke kallon shine dalilai, suka jawo ayoyin Alkur'ani, suka kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu da'ifai ne, wasu kuma sun inganta, illa su ne suka yi masu misinterpretation, mummunan fassara. Suka fassara hadisan a maguɗe, sai suka fita da natijar cewa ai wuta ba a riga an halitta ta ba. Amma Ahlus sunnati wal jama'a suka ce a'a, wuta an riga an halicce ta. Me dalilin ku? Na daga cikin dalilan Ahlus sunnati wal jama'a akan cewa an riga an halitta wuta, wannan hadisin da ba karanta. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har ma ya ganta, har ma ya ga ƴan cikin ta. Ko ya ga wanda suka biyawa a cikin ta su ne suwa? Mata. In ba halicce ta ba ya ganta. An gane ko? Sannan abu na gaba, fiye dalalatu ala jawazi itlaqil kufri ala kufrin ni'mati wa jahdil haqq. Ashe kana iya faɗin kalmar kafirci ga mutumin da ya butulcewa wani alkhairi ko ta ni'ima da aka yi masa. An gane ko? Kana iya faɗin haka, har Qur'ani ma ya faɗi haka. Wanda aka yi masa ni'ima sai ya butulce, ya nuna bai san an masa ba. Aka kyautata masa sai nuna bai san an kyautata masa ba. Ina fatan mun gane da kyau. To ashe in ka zo za ka yi bayani kan wannan a musulunci, sai kai amfani da lafazin kafirci, amma a zuciyarka ba kana nufin wancan babban kafircin ba, kana nufin kafirci mai ma'anan butulci. Ashe ya halatta. An gane ko? Hadithin ne ya nuna haka ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi itlaqin kalman kafirci, yayi amfani da lafazin kafirci, amma kuma yana nufin butulcin da mata ke wa alkhairan mazajensu. An gane ko? Ashe yana halatta butulci a kira shi da kafirci. Za a ga Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Kaga alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufra, baka ganin waɗanda suka juyar da ni'imar Allah sai ta zanto kufuru. Me al-kufru a nan? Baddalu ni'matallahi kufra, butulci. Ubangiji ta'ala ya masu ba abin da bai masu ba, amma sai suka nuna maimakon wanda ya maka ai sai ka gode. An gane ko? Kuma ya fahimci kayi masa, ma'ana ya fahimci yayi maka, ka san yayi maka, an masu alkhairi, amma sai kai kafirci. Wa daraba Allahu masalan Qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Kaga Allah ya kira shi kafirci. Wa daraba Allahu masalan, Allah ya buga misali, ƙaryatan wani gari ne, kanat aminatan, suna cikin kwanciyar hankali, ba kidnapping, ba insecurity, a natse. An gane ko? Mutma'innatan, a natse suke. Kai, banda natsuwa, banda kwanciyar hankali, banda zaman lafiya, ya'tiha rizquha ragadan, kuma ga wadata. Galibi duk da aka yi maganan zaman lafiya zaka ji an kawo wadata. An gane ko? Ga wadata Allah ya ba su, su ci su sha, min kulli makan. Ba sai su ba Allah ba, eh, su gode wa Allah ko? To wallahi kawai fa kafara bi an umillah, sai suka yi suka butulcewa ni'imomin da Allah ta'ala ya masu. Wa ahallu qaumahum, suka cancantar da mutanensu daral bawar, gidan hallaka, gidan wuta kenan. Kaman ka ce mecece gidan hallaka, sai ce jahannama ya sauna, wutan jahannama ce za su shiga. Fa bi'sal qarar, tar da wutan jahannama ta zannan ne matabbatan bawa. Shi yasa wallahi duk wanda ya kyauta maka, kyauta mashi, ka nuna ka san an ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Duk mutumin da in mutane zai kyauta mashi bai gode masu, an gane ko? To ba zai ma gode wa Allah ba. Ina fatan mun gane da kyau. Sana ga abu na gaba, fihi tanbihu ala anna al-ma'asi tanqusu al-imana wa takhruju ila al-kufr al-mujib lil khulud fi an-nar, li'annakum dhannu annahu kufrun billah, fa ajabakum sallallahu alaihi wasallam bi annahu arada kufrahum haqqa azwajihim. Wa min fawaid hadith muslimin, an gane ko? Kaga wato yana nuna maka ce dai wato saban Allah yana rage zunubin bawa. Wannan akwai babi na musamman da za mu zo makaranta kan yadda sabo ke fatattaka rayuwar bawa. Ya fatattaka, in kana sabawa Allah, saban nan ya fatattaka ma aqida, ya fatattaka ma rayuwa, ya karya ma tattalin arziki. Za mu zo makaranta babi in Allah ya yarda, ko wannan makon ko wani mako kan wannan. Ina fatan mun gane, a kiyaye sabo. Sabo na rage imanin bawa. Wa min fawaid hadisi muslimin anna la'ana min al-ma'asi, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fihi annahu kabira. Wato kaga a cikin wannan hadisin dai da wata ruwaya ta al-Imam Muslim yake nuna ashe ba a tsine musulmi. An gane ko? Ba ka tsinuwa, tsinuwa ka ce Allah tsine mawa ne, wannan abin da ka yi yana cikin kaba'ir zunub. Tsine ma musulmi yana cikin kaba'ir zunub. Kai, ba a tsine ma dan adam, ba a tsine mashi ko arne ne. An gane ko? Da Jacob da Yohana da Ingozi da Saira da Lakasaira da ba a tsine musu. Arna ba a tsine musu. Ballantana kuma ka tsine mai musulmi. Fa in qala taksunna la'an wa sagiratu idza kasurat sarat kabira. Wato tsinuwa na daga cikin manyan zunubai. Amma manyan zunubai kuma in suka taru suka yawa sai zanto kafirci babba. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anul mu'mini ka qatlihi. Tsinewa mummuni, ka ce ala tsine mawa ne, ala tsine mawa ne, ka kira sunansa, wannan kaman ka kashe shi ne. Hadisin Bukhari ne wannan. An gane ko? Qala wattafaqa al-ulama wa ala tahrimil la'an. Mun gane jama'a? Badruddin al-Aini ya ce al-Imam an-Nawawi ya ce, Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ya ce duk malamai sun yi ittifaki akan haramcin tsinewa dan adam. Wala juzu la'anu ahadin bi ainihi, bi halatta ba a tsine ma wani mutum shi a karan kansa, a ainihinsa, musliman au kafira, ko musulmi ko arne ba a tsine musu. Da musulmi da arne duka ba a tsine musu, in ji al-Imam Nawawi. Au dabba, kai ko abin hawa ba ka tsine mata. Daidai kan gadon can, ka shigo gadon kafin ka fita kawai ta baka matsala, ta kakare maka a nan wurin, duk ta kunyata ka.
Gabas da yamma, waɗannan za su shiga Tudun Wada, waɗannan za su fita, duk kai ka zama matsala a tsakiyar gada. Kaga dai bata kyauta maka ba wannan karfan, wannan karfan bai kyauta maka ba, wannan abin hawa. Amma ka ce kai kai, Allah ya tsinan ne mashin mala, Allah ya tsinan mota, kai ka tsinanniyar mota. Ba a tsinewa hatta dabba. An gane ko? Illa bi ilmin bi nassin shar'iyyin, sai in akwai wani nassi na shari'a, annabi ya tsine ma wannan, to sai kai ka maimaita tsinuwan da annabi masa. An gane? Duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsine masa albarka, to kai ma an ka tsine masa ba komai. An gane ko? Akwai wasu kafirai da ma'aikin Allah ya tsine masu, to in ka maimaita tsinuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya masu, ba komai. Kun gane ko? Shine ya ce illa bi nassin shar'iyyin annahu mata alal kufri, sai akwai nassi karara akan cewa wannan mutum ya mutu cikin kafirci. Duk wanda aka tabbatar da cewa ya mutu cikin kafirci, to in ka tsine mashi ba komi. Aw ya mutu alaihi, ko kuma nassi ya tabbatar da cewa wane zai mutu ne cikin kafirci. Kun gane? Kaga wannan duk a dake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda kafin ma su mutu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta yanayin da za su mutu akai, cewa za su mutu ne kan kafirci, to ba laifi ba ne an tsine musu. Misali ka Abi Jahal, kama Abu Jahl wa Iblis alaihim la'ana, kama Iblis, in ka tsine mashi dan bako. An gane ko? Saboda kaga an tabbatar da a kafirci zai mutu da nafsi. Walla'anu bil wasfi laysa bi haramin, amma in za a yi tsinuwa ne ta hanyar siffantawa ba haramun ba ne. Misali ka la'anil wasila wal mustawsila, kaman tsinewa mai ƙara gashi ko kuma wacce aka ƙarawa. Wannan ita ce fassara ta daidai. An gane? Shine duk malamai suke fassarawa, alwasila wacce take ƙara gashi, almustawsila wacce ake ƙarawa. An gane jama'a da kyau? Amma 'yan Shi'a fassara su ba haka ba ne. Duk littafin Shi'a an kana karanta wannan hadisin suna kawo shi, amma fassarar da suke ba sai ce alwasila ita ce mai hada zina, almustawsila kawali kenan ko kawaliya, kawaliya mai hada zina, wanda yake shine mazinaci zai sama shi agent ne amma na mazinata. An gane ko? Shi dillalin zina ne. In wane yana so ya zina, Allah ya tsare, sai ya neme shi, shi kuma ya san mata 'yan iska mazinata, sai ya kira su, sai ya haɗa su a yi zina, shi kuma a biya shi. Tana so ta yi zina, sai ta neme shi ko ta neme ta. Kaga a nan Zariyar namu, Allah ya tsare, an riƙa samun waɗansu mata waɗanda duk Juma'a sai su kwashi 'yan mata zawarawa da sauran mata, wasu ma mata aure ne, su tafi da su Abuja, su je su harhaɗa su da maza wai a weekend ai ta zina, su kuma a biya su. Ita za a biya ta, wallahi mun samu wannan a nan Zariyar. Ita za a biya ta, ita dillaliyar za ta zo ta ɗauki 'yan mata, ta ɗauki zawarawa, ta ɗauki matan auren da suke wannan harkar na banza, sai ta sa su a mota, ta biya musu kuɗin mota, ta yi komi, ta tafi da su, ta ije sa otal ɗin da ta kama musu. Daga nan kawai ta shiga rarraba su, ke tafi otal kaza, ke tafi wuri kaza, ke ita kuma duk ta riga sun yi magana da mazajen, kowace za ta je ta cimma wani ɗan banza yana ce yana jiranta. Allah ya tsare ‘ya'yan musulmi. Kuma ita ba ‘yan gari ba ce, kawai ta zo ta fara wannan tsarfa. Karatu ta zo ta saki karatun, ta kama wannan business ɗin na hallaka. Su waɗannan mazajen kakaf da take kai musu matan nan, ita suka sani, ita za su biya ta account ɗinta, za su yi limitin account ɗinta ne, account ɗinta za su biya kuɗi. Ita kuma ya zo duk ta bibiya su. To a wajen 'yan Shi'a wannan matar ita ce wasila. An gane ko? Mustausila kuma su 'yan matan da ake raɗa su da mazajen. A wannan fasarar tasu ce ta 'yan Shi'a. Kun gane? Ba ka duk malamai suke fassara wannan hadisin ba, sai 'yan Shi'a. Su a wurinsu ƙara gashi koya yake ba haramun ba ne. Ya halatta kawai mace ta ƙara gashi da na doki da na wata mata matatta wacce aka zo da shi daga Egypt, duk ta ƙara ba laifi. Su a wurin 'yan Shi'a ƙara gashi ya halatta.
Da haka ba su aiki da wannan hadisin ta wannan ma'anan, sai masa wancan mummunan fasara. Amma fasarar Ahlus sunnati wal jama'a, alwasila mace da take ƙara gashi, almustawsila wacce ake ƙarawa. An gane ko? To amma ba kowane ƙara gashi ne yake haram ba. Kun bayyance wannan da kyau? In ka karanta littafin Ahkamun Nisa na al-Imam Ibn al-Jawzi, zaka ji ya bambanta abin. Akwai ƙara gashi, akwai tahqiqi na Hamidul Fiqi ne ko ɗaya daga cikin manyan malamai, muna nan da shi a maktabar. Zaka cimma, musamman in ka duba footnote ɗin, za ka yi wasu ƙarin bayanai masu muhimmanci. An raba ƙara gashi kashi kashi. Duk ƙara gashin da ake iya bambanta na asalin da na ƙarin, da an kalla tana cire kallabinta, mijinta ne, a wanta ne, wanda ya halatta ya kalla, babanta ne, da ya kalla haka zai ga eh, ga gashin Allah da ya mata a matsayinta ta 'yar Afirka. An gane? Ga gashin ƙari dan dai a ciccike haka, aw man yunashu fil hilati. An gane ko? To in akwai wannan wanda da an kalla za a gane, to wannan ya halatta. Misali yanzu mata ai wasu sukan ƙara ulu. Kun gane ulu? Su samu zaren ulu na saƙa, sai ya gashi gunduma gunduma, shi baƙaƙe ne amma gunduma gunduma, kai da ka kalla ka san wannan ba gashi ba ne. Can dai gashin nan kuma da an ɗan tattare ne ɗan kwali haka da sauransu, an ɗan ciccika dai, duk dai a cika fada ta samu dai ta tashi, ita ma dai a ce fantastic. To ga wannan ba za ka sa cikin ƙara gashi ba, don ana iya bambanta su. An gane ko? Haka masu sa ƙila gwangwanin madara haka, kasan duk suka ɗan sassa ne ya samu. Wata kuma haka ɗan kwalin ƙanwata za ta samu ta ɗan dunkule shi dai haka dai, yadda dai kanta zai ɗan yi zungura. Abin tsoron eh wa ce ya kamar tana da gashi haka ne. To kawai abin tsoron da za a ji mata, kaga almutashabbi'u bima lam yu'ta kalabisa thawbai dure. Duk mutumin da ba shi da baka da gashin wanci, sai kin kitsan wance, abin da baka da shi ka tsaya yadda kake. Dama ita asali yar Afirka za a fi gano wannan yar Afirka ce, ba bakuwar haure ba, a ganta da ɗan gashin ta haka iya kudu. Amma ga ya sauka can can yadda aka yi waɗannan haurowa suka yi. Domin asalin ɗan Afirka, galibinsu matan Afirka, gashinsu baya sauka musu gadon baya. Haka ne? To ba aibi ba ne ta gyara gashin da Allah ba ta tsaya a haka. Amma ba ka ɗauko wannan hadisin dai ka nuface ta da shi kai tsaye. Akwai hadisin sinfani min ahlin nari lam arakuma qaumun ma'akum siyatun yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimatil buqtil ma'ila lam yadkhulna jannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Wannan hadisin malamai suka ce wannan masu gashin kai ru'usun ka asnimatul butul ma'ila su ne masu ƙara gashi, ƙara gashi na haram, wadda in ka bambanta, in an ga kai ɗin ba za a bambanta shi da me da asali ba. An gane ko? Ko kuma wacce ta ƙara wani abu don kawai ta ɗauke hankalin maza da shi da ai ta kallanta, wadda kuma ka'idar mata wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. An gane ko? Allah ta'ala ya datar da mu. To a gurguje jama'an musulmi, kun ji in ƙara gashi dai mata su kiyaye wannan, ba wai an haramta gaba ɗaya duk abin da mace za ta sa ne don ta ɗan burge mijinta ba. Ta iya wa a ɗan gidanki haka kina ɗan wani gashi haka na roba, rannan kawai sai ki kwalliya a ɗakinki, a ɗakinki ba za ki fita anguwa ba. Miji ya ji tafiya zai dawo haka, maimakon duk sai dai kalla haka a TV, ke ma ki ɗan ɗora haka dai ya ɗan yi ƙasa dai. Misali, kai ma ba a ce kalla a TV ba, misali ake yi dan kanka je kai ta rawai. Yo, in kika ɗan saki wannan na ɗan ulu haka da sauran wasu gashin da an kalla ana iya ganewa, wannan ba laifi ba ne. Haka da yadda in kin juya haka zai ga duk ma ga dai wani abu ya yi baibaye ki haka a baya, ko daga ɗan nesa ya ɗan kirfa, alhamdulillah shi ma dai ga mata ita kama da Larabawa ko wani abu makamancin haka. To in kika wannan gaskiya ba za a ce haramun ba ne. Kamar da shampo, mace ta gyara gashin ta ta yi shampo, to wannan ba haramun ba ne.
Imam Ahmad bin Hanbal an masa tambaya dangane da mace ta gara gashin ta ya taushi ya kyalli, ya ce ba komai, ba haram ba ne. Matukar dai in an wanke gashin zai koma yadda yake. In an wanke ko yau da gobe, in ta gyara shi lafiya lau, ya ɗauki wata ɗaya, wata biyu, zai koma asali shi. To wannan bai zama canza halittar Allah ba. Amma ya zanto ta ƙona gashin, ta canza shi yadda har kabari haka za ta shiga da shi, ba zai dawo yadda yake asali ba. To wannan ita za a ji tsoron kar ta fada cikin faɗin kabarin Allah madaukakin sarki, la'ana Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannakum wa la amurannakum falyubattikunna adana lan'am wa la amurannakum falyughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Sai a ji tsoron kar ta shiga cikin faɗin watan nan aya. Mun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Jama'a, da yadda aka yi lokaci ya riga ya ja, amma a ƙarshe abin da malam ya faɗakar da mu a kai shine da aka ce mata na ƙisatul aqal. Me na ƙisatul aqli wa din? Suna da raunin hankali. Wasu ka ce raunin ilimi ne, wasu kuma suka ce a raunin hankali ɗin ne. Zancen da ya fi inganci shine hankalinsu ɗin bai cika kaiwa matakin hankalin namiji ba. An gane ko? Bai cika kaiwa matakin hankalin namiji ba. A ɗabi'an namiji, shi namiji yana girma ne yana ƙara hankali, ita kuma mace tana girma ne hankalin nata na ɗan raguwa. In ka samu yaro ƙarami da yarinya sa shi, za ga yarinyar ta fi shi hankali. Ku riƙa lura, wani lokaci ƴarka ƙaramar ta fi wanta hankali. Kowa ya la'akari, za ga in kana da wani yaro, ƙiriniyar da yake na rashin hankali haka Kano shi ba ta yi, tana ɗan iya a'auna abubuwa. To ƙarfin hankalinta tana ƙarama kwamfiya to in kai mu ƙarana shi, in ka gwama shi da ƙarfin hankalin sa'atta, za ga ta fi shi hankali. To maimakon a ci gaba da tafiya a haka, aka ci gaba da tafiya a haka har girma, to zai zanto mata sun fi maza hankali. To amma a'a, wannan ƙarfin hankalin nata na tana yarinya sai ɗan riƙa raguwa, shi kuma wannan wauta da rashin hankalin nasa sai riƙa washewa. Sai aka zai ga ya zo ya ɗarma da ta fi shi hankali, yanzu ya dawo ya fita. Mun gane ko? To suna da wannan raunin na ɗan hankali da cacan baki, ya ka faɗi magana kai kana gabas, ita kuma tana yamma. Ga bayani kai za ga gaskiya ce kiri-kiri, ga bayani haka ya kamata ta gane, wala ba ta gane ba, kuma da gaske ne wala ba ta gane. Ita kawai abu take hange can daban, me ta sa maranta, me take so shi kaɗai take hange. Duk waɗannan bayanan naka ba ta fahimtar su ne, da gaske ba ta gane su ba, hankalinta bai ƙarfin ta kama su ba. To kai in kana da wannan fikin sai ka rage fushi, ka rage damuwa, ka san dama can ba abin mamaki ba ne in ka cin mata a haka. An gane ko? Ana bata tana bani, ana miƙa mata tana bani, wato sai ga bata fahimtar abubuwa da za a gane. Ina fatan mun gane da kyau. Raunin addini kuma da aka siffanta mata da shi, ba ana nufin ba su da ƙwazo wajen addini ba. Kana iya cimma wata mace ta fi maza da yawa ƙoƙarin azumin mulkan nafila, sallolin dare da karanta Ƙur'ani da sauransu. Amma tawayan addinin nata da rauninsa shine in tana haiza ba ta azumi, ba ta sallah. An gane ko? Kaga nan wurin ta sami me? Tawaya. Shi yasa za ga raunin hankalin can, Ƙur'ani ma da ya tashi zai ce a kafa shaida, sai ya ce to fa illam yakuna rajulani farajulun wa imra'atani. Kaga sai an samu mata biyu sannan suke daidai da namiji nawa? Ɗaya wajen shaida, dan shi namijin ɗaya daidai ke da hankalin mata biyu. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Ubangiji madaukakin sarki ya mana gamdakatar na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ƙarin bayani nake nema akan bayanin da kai na game da baya halasta a tsine ma mutum ko da kafiri. Idan muka yi comparing da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan al'umma, ku ji tsoron la'ana ko kuma tsinuwa guda biyu. Da wurin da mutane suke shan inuwa, bayan gida ko kuma wajen shan ruwa. To nan ya kamata mutum in ya zo ya ga nan ya tsine ma wannan wanda ya yi wannan kashi a wurin shan ruwa ko wurin fitsari, ai ko wurin
Wato la'ana shine aka ce maka amman karanta al-la'nu bil wasf, ka siffanta ka abu ka tsine mai, kamar ka ce la'anallahu alwasil, Allah ya tsine ma, ko a tsine mai ƙara gashi. To haka ba wanda ya kashi aka hanya, Allah tsine mai kashin nan, wannan ya halatta. Mun gane? A ayyana shine ga Zaidu, tabbas Zaidu gashi shine ya kashin nan, ka ce kai Zaidu Allah tsine maka, to wannan bai halatta ba. Amma a tsine a rububi, ka ɗinka riga, duk wanda ya zo ya sa, duk mai kashi a hanya Allah tsine masa, duk mai kashi a ruwa, an gane ko, Allah tsine masa, duk mai kashi a inuwa Allah tsine masa. To kaga wannan kai ɗin riga ka ɗinka, wanda ya je ya sa shi ya sani. Amma ka gagawa da ya yi kashi a inuwan sai ka ce wane eh kai amru, kai amru, Allah tsine maka, to wannan bai halatta ba. An gane ko? Kuma Jacob ne shi, kai Jacob, kai Jacob, eh kai mana kashi a inuwa, to Allah tsine maka, to wannan bai halatta ba. Amma in arbibi ne haka, to Allah kun gane, to ba ka yin ba laifi ba ne na.
Tun sati da ya wuce an faɗi haƙoƙan mata ma'aurata kenan akan mazajensu.
Eh, haƙoƙin maza dai akan mata ko?
Haƙoƙin maza ne so su ce. To sai daga a kafafen yaɗa labarai waɗanda muke tare da su a nan suka sa wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sallan mace baya karɓuwa sai ta yi wa mijinta addu'a, har wai in ta manta ba ta yi ba sallan bai amsu ba.
Kaɗai ban san wannan hadisin ba.
Eh, shi sai na ce to a faɗi dalilin na kawo shi a nan ya zama to malam ya mana ƙarin bayani.
To gaskiya dai wannan hadisin a cewa sallar mace bai karɓu ba har sai in ta yin mijinta addu'a a cikin sallar. Duk littafin da na karanta akan sallah, littafin al-Imam al-Marwazi da malamai su Muhammad Nasiruddin Albani, ga sanan da yawa sun rubutu kan sallah, gaskiya ban taɓa ganin wannan abin ba. Kuma a inda zan yi ƙarfin hali in ce ba wani hadithi kan wannan, in akwai bai inganta ba, ban tsammana akwai wanda zai kalubalance ni. Yawa kawai mace ta yi sallar ta, an faɗa yadda za ta yi sallar ta, ba lalai sai ta yi mijinta addu'a ba. Mun ta samu wani gaba ta yi mijinta addu'a, wannan kuma bai hawa ne mace. Mun gane ko? Amma ba za a ce sallar mace ba zai karɓu ba sai ta yi wa mijinta addu'a. An gane? Na alaikum.